أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Baya ka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan insha Allah tabaraka wa ta'ala wani takaitaccen raddi ne wanda yake ɗauke da muhimman saƙo zuwa ga wani saɓa likita a nan garin Bauchi, na kan dutse kenan, bakawarijan kan dutse, wanda wannan bawan Allah bayi da wani ta'ada banda zagin mutane da cin mutuncinsu da zagin malamai da ƙasƙanta su, sawa'un malaman nan na cikin ɗariƙa ne wanda suke saɓani da su, ko kuma malaman ma da suke 'yan wahabiyya ne 'yan uwansa, taimiyawa ne 'yan uwansa, su ma ba su kuɓuta ba. Zagi, cin mutunci, ƙasƙantawa, rashin albarka duka ya ƙare daga bakin wannan mutum, shi yake musu. To, kamar yadda kuka sani, wasu daga cikin 'yan uwa yau da safe suke kawo min wani bidiyon sa wanda ya yi magana, ya zazzagi malamanmu, ya zazzagi shehunanmu, ya zazzagi 'yan siyasa. Al'adansa dai na irin cewan khalif tu'raf, mutum ya yi mukhalafa da mutanensa da malamai da musulmai gaba ɗaya, saboda yana ganin wai haka shi zai ba shi suna. To amma abin da muke so wannan bawan Allah ya sani, wanda yanzu gashi ka yi magana, dama shi baki haka yake, ya san na faɗa ne amma baki bai san na mayarwa ba. To yanzu za ka ji amsar da za mu baka, kuma mu ba amsa na dabbanci, na jahilci, na rashin sanin ya kamata, wanda kawai ka ɗauko magana ƙarya ƙarya ka ɗebo ƙarairayi ka yi ta yi. A'a, mu za mu ɗauko littafi mu gwada, za mu ɗauko littafi mu gwada, kuma sai mun danna muryarka ka faɗa sannan mu baka amsa. Saboda in baki ya san faɗa, ya san na faɗa, to ai bai san na mayarwa ba. Kuma da ni gaskiya Allah ya gani da ire-irensa wawaye wanda ba su san me suke ba, dan jahili ne, jahili ne da ma'anan jahilci wallahi. Wai sunan shi dakta, amma jahili ne da ma'anan jahilci. In kana neman jahili, to in ka same shi ka rufe ƙofa. A jahalu min jahali himari abi jahalin, ya fi jakin abi jahali jahilci wallahi. Saboda abubuwan da yake faɗa ba ilimi a ciki. In ya ja karatu ya ɓata, in ya ja larabci ya ɓata, in ya buɗe baki zai yi magana ya yi ƙarya. In kana son ka ga daidaituwan harshensa lokacin da za a yi cin mutuncin bayin Allah, ko za a keta alfarmansu, ko za a ƙasƙanta su, wannan kan in kana neman jagaba a wannan fannin ka same shi, ka rufe ƙofa, ka rufe ƙofa. To amma alhamdulillahi, bayin Allah, Allah ya musu turaku da irinmu, irinmu wanda ina faɗa a babin larura, wallahi a babin larura ne kula wannan. Amma in a ilmance ne, wannan ba abokin maganan mu ba ne kwata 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 kwata. Bai kamata in yana yin abu a kula shi ba. To amma da yake gauga wawaye sun rudu da shi, dole in yana yin wani abun sai ana yi ana haskawa mutane domin a nuna musu haƙiƙanin jahilcinsa da irin rashin fahimtarsa da irin daƙiƙancinsa. In za ka yi siyasar kamala, ka yi siyasar ka. In tuwanka za ka nema, nemi tuwanka, ba wanda ya hana ka. Magana akan 'yan siyasa kowa ma yana yi, amma me yasa ba za ka iya yin magana ka furta manufanka ba sai ka yi cin mutunci, sai ka yi tozarci? Kana magana kan 'yan siyasa carab ka dara kuma kan malamai. Me ya haɗa ka da su? Me ya haɗa ka da su? To ka ji da kyau, kai ba abokin maganan mu ba ne wallahi, saboda baka da ilimin da za mu kula ka. Amma tunda har ka yi waɗannan, ya kamata ku ɗaliban ma da kuka kawo waɗannan abin, ku kanku za ku iya raddi. To amma dai ba laifi, bara za mu haska shi da fitila mai ƙarfi wanda za mu yi ma dukan tsiyan da ko shedan ne ya yi maka rawanin ƙaho baka isa ka ƙara fitowa ka ƙara yin wani magana akan wannan abun ba. Ka san an fi ka gaskiya, kuma raddi baka isa ba, ba za ka iya ba wallahi. Ka shasha buɗe baki za ka yi wo, sai ka ga ka ƙara afkawa ciki. Ai ba ma magana in mun yanka kayan ku malam, in dai muka yanka ka da ruwan hujja, to kayan ku wallahi dai a haifi wani ba kai ba. To alhamdulillah yan uwa, Wannan mutum, ku yi haƙuri, zan danna muku shi ku ji. Ku ji irin abin da ya faɗa, sai mu biyo gadon bayan maganansa daki-daki, ɗaya bayan ɗaya, muna ba shi ansa da ta dace. Eh, za ka gane ka taɓo waɗanda rina malam a cikin kaba, ka taɓo waɗanda baka isa ka sha ba. In kana yi wa wasu suna fitowa, kamar na ga wani malami daga cikin malaman salafiya a Jigawa yana maganan cewan a wannan abin da kake bai dace ba, kuma wannan malami ya sani akwai Allah, babu shakka abin da yake bai dace ba, kuma akwai Allah tabaraka wa ta'ala. Amma Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, fa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi. Su in za su maka shiru, mu za mu lakaɗa maka dukan tsiya da ruwan hujja, da ruwan hujja, ta yanda da kai da gauga'un gabanka sai sun gane kai kanka sai ka yadda jahili ne kai, gauga'un gabanka ma sai sun yadda su ma jahilai ne. Tun kawai malam badda ta'addanci ba abin da kake koyarwa mutane. Allah ya sauke irin wannan musiba, Allah ya sauke irin wannan musiba. Kuma a haka fa wai waɗannan su ne malaman salafiya. Salafiya tir tir da wahabiya, a'udhu billahi. Wahabiya kin yi asara wallahi. Ya zama na irin waɗannan jakunai su ne malamanku, su ne za su buɗe baki su yi magana da sunan addini. 'Yan ta'adda kawai. Ana kawo magana, mu abin da muke so, muna son wannan siyasan ta kawo mu kafa shari'ar musul da wannan tsinanniyar abin da kuke faɗa na sunan shari'a da za ku kawo mana da sunan wahabiyanci. Wallahi gwamma demokaradiyya so tiriliyan 100, gwanda mi ta zama a haka. Saboda dai gashi kowa ya ga irin shari'ar wahabiyanci da suke cewa za su kawo, shari'ar musuluncin da suke cewa za su kawo, irin musuluncin su kowa ya ga irin shari'ar. Ita ce ta faru a Maiduguri, wanda 'yan uwansu su Muhammad Yusufu da su Shekau, almajiran su Jafar, suka fara ɗabbaƙawa. Kowa ya ga irin wannan shari'a, irin ta suke so to su kawo mutane a Najeriya da sunan za su kawo mutane shari'a. Irin shari'ar da suke so suka kai Somali ko Mali ne suka kai can gurin nan suke so su kawo mutane. Irin shari'ar da ta babbake Afghanistan, ta babbake Iraki, ta babbake Suriya, take babbake ƙasashen musulmai ɗaya bayan ɗaya, tana mai da musulmai koma bayan da shekara 1000 ba za su iya yi yanzu su gino kansu yanda suke ba. To wannan irin shari'an kullum shi suke magana, boko haramanci, taimiyanci, wahabiyanci, su kawo wa mutane da sunan kashe-kashe. Da haka zaka ga za mu danna muku a nan, bayi da wani abu sai dai wanda duk na saba da shi zai mutu, wanda duk na saba da shi zai mutu. Baka da wani abu sai dai wanda ka saba da shi ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya raba mu da sharri na wahabiya. Wahabiya ba ta yi ba, ta cuci al'umman annabi. Allah ya raba mu da sharrin wahabiya. Da haka wannan ɗan tasha da ya fito yake ta wannan hayaniya, za mu danna shi ɗaya bayan ɗaya, sannan kuma za mu ba shi ansa. Eh, da haka ya fara magana da zagin shi Ibrahim, maganarsa ta ƙarshe ne ya kawo, amma za ku ji me yake faɗa akan Shehu. In ya faɗa kuma mu kuma sai mu biyo shi ɗaya bayan ɗaya, mu kuma mu ba shi ansa. Eh, za ka ji ansa yadda ya kamata yanzu insha Allah.
A kai, ka san Abubakar Gumi shi ya saka Sardauna ya ce kar ka bar Ibrahim ya zo ƙasar nan, shedani ne, zai batar da mutane. Kana ne ya gaya masa, ya ce shedan ne, muna da tarihinsa, in ya zo dai raba kan al'umma. Ai Sardauna bai, Ibrahim Yas bai zo ƙasar nan ba sai da Sardauna ya mutu. Ladda Sardauna ya mutu, yan ɗari kun kasancewa suke fir'aunan Ibrahim Yas ya mutu, in ba ku sani ba, wala ka suke faɗa. Ku tambayi tarihi ku ji. A masallaci su iya cewa fir'aunan Ibrahim Yas ya mutu shine Sardauna. Sardauna ya yi aiki, Allah ya saka masa. Abubakar Gumi ya yi aiki, Allah ya saka masa. Duk wannan sakamakon jan malamin sunna ne a jiki. Sai bayan da Sardauna ya mutu ya laɓaɓa, a lokacin Gawan ya shigo, ya zo har waƙa yi wa Gawan, ya je Kwari Nkrumah waƙa. Dukkan su da Kwari Nkrumah da Gawan duk ba musulmi, amma sai da Ibrahim ya sayi musu waƙa saboda sun ba shi dama, sun ba shi kuɗi. Waƙoƙin kuma suna nan. Amma Sardauna ya ce a'a, ba za ka shigo nan ƙasan ba. Ya taso daga Senegal ya hana shi, ya ratsa Ghana a wancan lokacin. Amma yanzu ba 'yan siyasan mu ne suke biyan kuɗi in Maulidi Inyas ya zo ake tafiya Senegal ba? Ko ba su suke ɗaukan kuɗin mu ba? Har biza ana musu, ba ku sani ba. A ji ai bautan kabarin Inyas a dawo da kuɗin mu ake biya, in ba ku sani ba, mu mun sani. A ji ai bautan gunki, ai bautan gunki, dan zuwa kabarin Inyas bautan gunki ne, billahi lillahi bautan gunki ne, kuma gunki ake bauta ma. A ji ana roƙonsa a bar Allah.
Ana masu sujjada, a bar Allah. A ji haɗu mata da maza kabarinsa, a kai bukatu wurinsa ba wurin Allah ba. Kuma a taimaka musu da kuɗinku in ba ku sani ba, taimaka muku da kuɗinsu. Kuma duk shekara sai sun je. Tun suna tafiya a mota, yanzu a jirgi suke.
To alhamdulillah, yan uwa, na sa shi gaba ɗaya a odiyansa na farko, kun ji shi, kun ji me ya faɗa a Gumi mai jan leɓe, Gumi mai jan leɓe mai kama da sifan mayu, shine ya hana, ya gaya wa Sardauna kar ya bar Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan. Da haka Sardauna ya hana Shehu Ibrahim ya zo ƙasar nan. Shehu Ibrahim bai zo ƙasar nan ba sai bayan Sardauna ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jahili dai bai ji daɗi ba. Eh, sai yasa duk abin da zaka faɗa, Allah ya gama magana, ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Malam, kul ka tsoma bakinka abin da baka da ilimin sa. Ina ma yayi tambaya ya sha labari. To yan uwa, abu na farko, wannan ɗan tashan shirgegen maƙaryaci ne, shirgegen maƙaryaci ne. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo Najeriya zuwa ɗai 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 daban-daban so 19. So 19 Shehu Ibrahim ya zo Najeriya. Tun kafin Sardauna ya samu mukamin siyasa da yake ciki, Shehu Ibrahim ya fara zuwa Najeriya. Zuwan Shehu Ibrahim na farko radiyallahu ta'ala anhu, Shehu ya zo a 1946. 1946 wanda ya daidai da hijiriya 1366. A lokacin Shehu Ibrahim ya zo, shekara alif 1946 miladiya, alif 1366 hijiriya, a lokacin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo. Sardauna kuma a lokacin firimiya ma da ake magana, Sardauna sai yana kusan shekara 2 zai mutu, tunda Sardauna ya mutu a 1966 ne, sai ana kusan shekara 2 zai zama zai mutu tukunna ma ya zama firimiya 1954. Ai ba shekaru kusan 8 sannan Sardauna ya mutu. To amma ka ji wannan makaryacin, ka ji wannan makaryacin yana maganan Shehu Ibrahim bai zo Najeriya ba sai lokacin da Sardauna ya mutu. Shehu Ibrahim ya zo kuma tun 1946. Zuwansa na farko, haɗuwansa da mai martaba Abdullahi Bayero lokacin yana sarkin Kano, ya je Saudiya suka haɗu a can da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi ƙoƙarin zai zo lokacin, sai zamana yaƙin duniya da aka yi lokacin 1939, abin da ya hana Shehu Ibrahim zuwa kenan radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim bai samu zuwa ba lokacin da bayan yaƙin duniya ya kare a 1945 zai zo, bai samu zuwa ba, sai ya jinkirta sai 1946 Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya fara zuwa ƙasar nan. Amma ka ji maƙaryaci, ana maganan Abdullahi Bayero, wanda Abdullahi Bayero shine baban Khalifa Sunusi na farko. Shi kuma Khalifa Sunusi na farko shine abokin gwagwarmayar Sardauna, abokin Sardauna, abokin Sardauna fa. Shehu Ibrahim ya zo tun baban Khalifa Sunusi na farko yana nan. Amma ka ji maƙaryaci yana cewa Gumi bai bar Shehu ya gaya wa Sardauna kar Shehu Ibrahim ya zo ƙasan nan, da haka Shehu Ibrahim bai taka ƙasan nan ba sai da ya zama na Sardauna ya mutu. Saboda ƙarya. Shehu Ibrahim ya yi zuwa na biyu, zuwan Shehu Ibrahim zuwansa na biyu a 1953, sannan ya ƙara zuwa na uku a 1954. Haka Shehu Ibrahim ya dinga yi shekaru mabambanta yana canzawa, har zuwa a shekaran da Sardauna ya mutu 1966, Shehu Ibrahim sai da ya duro ƙasar nan, sai da Shehu Ibrahim ya duro ƙasar nan kuma. To amma duk wannan zai iya cewa, za ku iya cewa ai wannan mutumin gaskiya ya faɗa kaza. To bari mu sa muku abin da zai ƙaryata shi. Ga Shehu, bari sa muku ga hoton Shehu Ibrahim din, ga hoton Sardauna yana tsaye, ga hoton Khalifa Muhammadu Sanusi radiyallahu anhu yana tsaye, su uku. Shi kuma kun ji me ya faɗa, ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasar nan ba sai da Sardauna ya mutu. To bari ku ga Shehu Ibrahim, ga Sardauna. Jama'a a kalla dan Allah, gashi ga duk wanda yake kallo, ga hoto. Wannan mai gilas mai riƙe da sanda a hannu na hannun dama shine Khalifa Muhammadu Sanusi. Sannan a tsakiya ga Shehu Ibrahim yana dariya, a gefen Shehu Ibrahim ga Sardaunan. Da wannan shirgegen ɗan tasha ƙaton maƙaryaci ya ce Shehu Ibrahim bai zo ƙasan nan ba sai da Sardauna ya mutu, Sardauna ya hana shi ya shigo ƙasan nan. Gashi dai jama'a kun gani, gashi kowa gashi ya gani, duniya ta shaida. Da haka wannan maƙaryaci a ƙara karɓan addini a hannunsa? Ku ka karɓa addini a hannun maƙaryaci irin wannan tataccen maƙaryaci, tataccen maƙaryaci, ɗan tasha, ɗan bariki irin wannan, a ce shine za ku karɓi addini a hannunsa? To gashi Shehu Ibrahim bai zo ba sai bayan Sardauna ya mutu. Sai ga Shehu Ibrahim, ga Sardauna, ga hoto, kalli gashi muna sa maka. Har bidiyo ma akwai, za mu nemo kuma za mu kawo muku. Akwai, eh, akwai. Kuma dalili babu shakka dama wata magana yayi guda ɗaya. Abin da ya faru shine ana saura shekara 3 Sardauna ya mutu. Babu shakka lokacin virus ɗin Abubakar Mamudu Gumi ya shiga jikin Sardauna, saboda wahabiya haka suke. In dai ka sake suka shiga jikinka a mazaunin mai mulki, to ƙarshe sai ka zama la'ananne kuma ba za ka yi kyakkyawan mutuwa ba. To abin da ya faru kenan, Sardauna sai ya jawo Abubakar Mamudu Gumi. Gumi kuma ya karɓo kwangilan wahabiyanci a Saudiya, yana so ya zo ya baza wahabiyanci. Don haka sai ya fahimci zuwan Shehu Ibrahim zai zama to mai tseko, saboda lokacin malaman ƙasa kaf gaba ɗaya, musamman shehunanmu na Kano, hankalinsu ya tafi kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Gumi sai yake tunanin ta ya za a yi ya watsa gubar wahabiyancinsa, sai ya fake da Sardauna ya ce ya hana Shehu Ibrahim zuwa. To a wannan shekara 2 ɗin da ɗan wani abu da Shehu Ibrahim bai zo ba fa, shine wai yake maganan bayan kuma lokacin da Iransi ma ya hau a 1954, mutane da dama a lokacin ma sai da Shehu Ibrahim ya zo, shine zuwansa na uku. Sannan bayan Sardaunan ya mutu kuma Shehu Ibrahim din kuma ya ci gaba da zuwa. Kuma abin da zai baku mamaki, kowa ya tambaya wani irin mutuwa Sardauna yi, kowa ya sani. Babu shakka Sardauna ya walakanta 'yan ɗariƙa, musamman 'yan ɗariƙan Tijjaniya, ya sa an kama malaman Tijjaniya musamman a Sokoto. Bayan an kama malaman Tijjaniya, ya dama taba, an dama taba an ba wasu malamai, saboda an ce malaman Tijjaniya ba sa shan taba. Amma da Sardauna ya haka, a gaya mana ƙarshensa, gunduwa gunduwa aka daddatsa shi. Arna arna waɗanda ba sa sallah su suka zo a kwalbata aka ɗebo gawansa. Ba haka aka yi ba? Sannan kuma Shehu Ibrahim ɗin ya ci gaba da zuwa. Amma ka ji wannan shirgegen makaryaci wanda bai san tarihi ba, bai da ilimin komai, ya zo yana ta shimfiɗa ƙarya, ya zo yana ta shimfiɗa ƙarya. Maganansa na biyu a gurguje a nan, sai ya ce wai Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu har yanzu ana zuwa kabarinsa, 'yan siyasa suna biyan kuɗi, da a mota ake zuwa, yanzu ana ɗiban kuɗi, ana ɗiban kuɗi naku, kuɗin talakawa, ana ba wa mutane suna zuwa Kaula. To ya fito ya faɗi wani gwamna ne ya ɗibi kuɗin talakawa ya ba wa 'yan ɗariƙa ko ya ba wa 'yan siyasa ya ce su tafi su je Kaulaha, su je su bauta wa kabarin Shehu Ibrahim. Haka ya faɗa, ya ce ana zuwa ana bautan kabari na ɗaya, ana zuwa ana gwamutsuwa da mata na biyu, ya ce wannan gurin kuma gunki ne. To alhamdulillah, ka faɗo hannu ram, ka faɗo hannu. Eh, zaka gane baka da wayo. Ga gona mai taki, eh, gonar shirka mai taki wacce take da yabanya, al'uqudud durriya. Bari mu buɗe mu karanta maka gurare daban-daban masu bautan kabari yanzu zaka ji, masu bautan shehunai yanzu zaka ji, masu gwamutsuwa maza da mata, ana har ana sifanta nonon mace saboda ta je gurin gawan Ibnu Taymiyya yanzu zaka ji. Ba Kaula ake wannan abun ba, gashi a littafi. In ka isa kai ma ɗauko littafin mu na ɗariƙa ka nuna ana yin haka. Eh, gashi guraren da ake bautan kabari yanzu dai zaka ji guraren da ake bautan kabari, amma mu ba ma bautan kabari a Kaula, amma ga gurin da muka san ana bautawa kabari. Ya duba littafi Al'uqudu Durriya, shafi na 296, ya duba zai ga yana cewa wa hadara jam'un ilal qal'a, mutane da yawa suka zo cikin prison ɗin da aka garke Ibnu Taymiyya har ya mutu a ciki. Fa udhina lahum bid-dukhuli, aka yi musu izini aka ce su shigo. Wajalasa jama'atun qabla al-ghusl, wasu mutane suka zo suka zauna kafin ai wanke gawan Ibnu Taymiyya. Wa qara'ul qur'ana, suka dinga karatun alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka dinga neman albarka da kallon gawan Ibnu Taymiyya da yi wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. Su waye masu bautan kabari? Kaji masu bautan kabari, masu zuwa suna yin kiss wa gawa, suna neman albarkan gawa. Yace sun man sarafu, sannan maza suka juya. Wa hadara jama'atun minan nisa'i fa fa'alna mithla zalika, wasu da yawa daga cikin mata su ma suka zo suka aikata irin haka, suka yi ta kallon gawan Ibnu Taymiyya, suka yi ta wa gawan Ibnu Taymiyya kiss. In ana neman katon gunki, in an samu Ibnu Taymiyya an kare, wanda maza da mata suna zuwa su same shi su yi ta tsotse bakinsa suna mai kiss, a littafin ku a rubuce, ba in ji mu ba. Da aka ga gurin da ake bautan kabari ba a Kaula ba, ga masu bautan kabari. In ka isa kai tataccen kana jin ka gidirifin malami ne, buɗo ka ce babu. Yawwa, masu bautan kabari kan gasu nan, ka ji masu bautan kabari. Kai ya ce washtadda zihamu, cunkoso yayi tsanani. Wa alqan nasu ala na'shihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki. Lokacin da cunkoso yayi tsanani, mutane suka dinga jefa Wato hankacif ɗinsu da rawunansu akan makaran gawan Ibnu Taymiyya li tabarruki, dan su nemi albarkansa. Aha, ga masu bautan kaji, kaji dan tasha, dan tasha, kaji hakikanin masu bauta ko masu bautan kabari, ga sunan aka yi haka. Yawwa, sannan gashi a gaba ma ya ce mata da maza da aka irga sun zo wato wajen abin nan ɗin Ibnu Taymiyya, gawan Ibnu Taymiyya, wanda suka yi mai sun kai mutum 200,000, mata sun kai 60,000. Badda wannan, abin da zai baka mamaki don ya tabbatar maka bautan Ibnu Taymiyya suke yi, sai ya ce wa shariba jama'atun ilma allazi fadula min ghuslihi. Wasu mutane suka ɗauki ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya suka kurɓe shi ka sanye. Waqta sama jama'atun baqiyata sidri allazi ghusila bihi. Wasu suka ɗauki makara, soso da aka wanke aka gurje Ibnu Taymiyya. Ka ci soso da aka gurje wani katon banza wai shi Ibnu Taymiyya, katon banza, katon wofi, jiki duk kwarkwata. Suka ɗauki sosan suka raba tsakaninsu saboda suna bauta Ibnu Taymiyya, suka cinye. Gashi. To bayan mun karanta wannan, mu tafi shafi na 207 a sha mamai, 297. Mu je shafi na 297. Bayan shi mu je da takwas shi ba ko shafi na 298. Jama'a a yi haƙuri saboda a sha mamaki. Eh, gashi. To gashi, alhamdulillah, shafi na 298. Muna zuwa kabarin Shehu a Kaulaha. Kullum 'yan siyasan mu suna ba da kuɗi, sukan je kabarin Shehu, su je kabarinsa su bauta masa. To bari ka ji masu zuwa kabari a rubuce, gashi, ba in ji mu ba, ga masu zuwa kabari. Ka duba shafi na 298, suka ce wa taraddadan nasu ila kabarihi ayyaman kathiratan lailan wa naharan. Mutane suka dinga kai komo malam, ziyarori zuwa kabarin Ibn Taymiyya, ayyaman kasiratan, tsawon kwanaki masu yawa, lailan, da daddare in ka je sai ka ga masu bautan Ibn Taymiyya sun je, wa naharan, da rana ma in ka je sai ka ga masu bautan Ibn Taymiyya sun je kabarinsa. Kai, badda wannan ma, wa ru'yat lahu manamatun kathira, aka yi ta yin mafarke mafarke ana ganin Ibn Taymiyya, ana ganin Ibn Taymiyya. Warasahu jama'atun bi qasaidin jamma. Yanzu za mu zo mu karanta suwaye masu zuwa bautan kabari. Gashi a rubuce. Fito dan tasha in ka isa ka ce babu. Dan tashan kan dutse, fito in ka isa ka ce babu. Eh, anan ne zaka ga bala'i. Fito ka ce babu. Mu ciro maka wani littafin daban ba wannan ba, mu ciro maka wani littafi daban ba wannan ba. Don haka yan uwa, mu tafi shafi na 303 a gurguje. Ga shafi na 300, ga shi. Suka ce bi azmi taqiyyid ahmada tuttaqa surufu zamanin bil fawadihi mur'ibu. Masu cewa an je kabarin ba roƙo suke yi ba, bari ku ji, bauta mai suke, roƙonsa suke. Suka ce da himmar Ibn Taimiyya muke neman tsarin fitintunin zamani waɗanda za su zo su rikitar da mu, da Ibn Taimiyya. Kai, wafil jadibi, in mun shiga rashin ruwa ba Allah muke roƙo ba, nastasqil gamama bi wajihi, Ibn Taymiyya za mu ce ai mana ruwa saboda Ibn Taymiyya. Fanas biyu fi raudin kanadihi muksibi, sai mu zaman to mun wayi gari cikin ruwa, cikin lambu. Gashi, gashi a cikin littafi. Bayan wannan mu tafi shafi na 315. Ai za ka sha karatu yau, za ka sha karatu yau. Mu tafi shafi na 315. Yawwa, mu je shafi na 315. Yawwa, shafi na 315 suka ce gashi: Kif in mararta bi qasiyuna ala thara fihi darihul alimul mutafarridi. Kif, ka tsaya, in mararta bi qasiyuna, in ka je qasiyuna, ala thara, a wannan gurin, fihi darihul alimul mutafarridi, akwai kabarin wani malami wanda yake tilo shi shi kadai. Wa ajab li kabarin dan mabaran zakhiran bil fadli yaqdhifu bil ula wa sudadi. Kai mamaki da kabarin Ibnu Taymiyya wanda ya taro wani babban kogi, zakhiran bil fadli yaqdhifu bil ula wa sudadi. In ka je kabarin Ibnu Taymiyya zai baka ɗaukaka, zai baka ci gaba, zai baka jagoranci. Kabarin Ibnu Taymiyya. Suwaye arna mushrikai masu bautan kabari? Ga ka, ga ku a littafi, gashi kuma irin harcen ku. Ana bauta wani ƙato wai shi Ibnu Taymiyya, wani ƙaton banza wai shi Ibnu Taymiyya. Kuna zuwa wai kabarinsa yana baku, yana baku, yana baku, yana baku, yana baku, yana baku ɗaukaka, yana baku jagaba. Gashi, gashi, gashi. Har suka ci gaba ma: ainal mu'ini alal khutubi idza arat, ainal musa'idu inda faqdil mus'idi.
Ainal mu'ini alal kudubi, Ibnu Taymiyya Allah su ya mutu, ina mai taimakon mu idan musibu suka auko mana? Gashi abin da suke faɗa kenan. Mu tafi shafi na 316, ga abin da suke ga Ibnu Taymiyya: ya hamilad dunya allazi bi ulumihi yamtazu fil islam kullu muwahhidi, ya hamilal a'ba'i an mustansirin. Ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke damuwa ga wanda ya nemi taimakon sa, ya kashifal gumma'i, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa an mustanjidi ga wanda ya nemi ya kawo mai ɗauki. Gashi yana cewa: ya khatimal ulama isahha bi mautikal khabarin alladhi yarwihi kullu mujawwidi. Kai, gashi gaba ɗaya yanda ya dinga yi, ya wane, ya wane, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke mana damuwa. To kaji waɗanda suka mai da kansu alloli ba mu ba. Idan mun tafi shafi na 320 a gurguje, ga abin da suke faɗa. Suna cewa: wasa ƙaƙuburan jawaratu minar rida ta tatturabi sahaba afwin musjami. Ibn Taymiyya da aka kai gawansa, kabarburansa duk sai da ya shayar da sauran kaburbura rida suka gamsu, ya cire dan wuta ya mai da shi aljanna. Gashi su suka faɗa, sai da Ibnu Taymiyya ya cire dan wuta ya mai da shi aljanna. Haka Ibnu Taymiyya kai suka ce: duba liman amsa mujawira turbihi, aljanna ta tabbata ga wanda duk kabarin sa ya makwabci kabarin Ibnu Taymiyya, min ajli hal jar wal majrur yukramu. Gashi har yake faɗa ma a nan ne suka yi wa Annabi rashin kunya. Ka zo kana maganan sunna, fito in ka isa ka gaya mana matsayin wanda Annabi ya ce ayi abu suka ce ba za mu yi ba, Annabi bai kai ayi ba. Gashi abin da suka faɗa: lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Gashi haka suka faɗa. Annabi alaihi salatu wassalamu ya ce in mutum ya mutu, kar wanda aka mai mutuwa kar ya mare fiskansa, kar ya yaga tufafinsa. Suka ce Annabi sai dai in ba Ibnu Taymiyya ba ne ya mutu. Akan Ibnu Taymiyya sai mun yi, in wani ne ya mutu ba za mu yi ba, amma in Ibnu Taymiyya ne sai mun yi. Suka gaya wa Annabi: lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Fito ka yi magana in ka isa, fito ka yi magana akan wannan magana. Masu ga kunan manya-manyan mushirikai ga ku, amma kuna kiran wasu mushirikai, tunda wannan a tarifin ku shirka ne, kuma gashi a littafin ku, gashi a littafin ku. Mu tafi shafi na 321, shi ma haka suka kawo: jismanuhu tatal ara'i wa ruhuhu fi maq'adis sidiqir rida ta tana'amu, law kana lil qabri al muhit bi jismihi yawman lisanun natiqun yatakallamu, la sami'ta busharahu biman wafa ila arasatihi min khairi dayfin yuqdamu yaqdamu. Gashi: tabki lahu sab'u dawaf wa sa'ihi wal Hijr wal bait al atiq wa zamzamu. Har Kaba kuka take, Ibnu Taymiyya ya mutu. Sammai da kasai sun fashe da kuka, duk Allah ya mutu Ibnu Taymiyya. An zo ana magana kana cewa wasu suna bautawa wani. Ka dai nemo masu bautawa wani, mu ba bautawa kowa. Mu tafi shafi na 323, shafi na 323 suka ƙara sifanta kabarin Ibnu Taymiyya, suka ce: falillahi ma damma turabu wa ma hawa min al-fadli falyafkhar ala al-ardi lahduhu. Abun mamaki ya ƙare na irin abin da kabarin Ibnu Taimiyya ya tattaro na falala. Ya ce kai, kabarin Ibnu Taimiyya ya kamata yi wa dukkan ƙasa alfahari, shine ya fi ko ina a cikin ƙasa, har kabarin manzo Allah, har kabarin Sayyidina Abubakar, har kabarin Sayyidina Umaru, har kabarin Sayyidina Uthmanu, har kabarin Sayyidina Ali alaihi salam, har kabarin ƴaƴan Annabi da matan Annabi da sahabban manzon Allah da kowa da kowa. Suka ce falyafkhar alal ardi laduhu, kabarin Ibnu Taymiyya zai alfahari diya fi waɗannan guraren. Gashi: faya na ashahu ma za hamalti min imri'in jami'ul wara fihi wa fawqaki farduhu. Gashi: ya makaran Ibnu Taymiyya, kin san me kika ɗauko? Wani irin gurungun ɗumin mutum kika ɗauko wanda jami'ul wara fihi, duk halittun Allah in ka tare su, Ibnu Taymiyya zai haɗiye su, shi kaɗai ya fi su, ya fi Annabi, ya fi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fi Annabi Musa a faɗan su, ya fi Annabi Ibrahim, ya fi Annabi Nuhu, ya fi Annabi Adamu. Jami'ul wara fihi, gashi, wa fawqaki farduhu, amma a saman makaran kuma shi shi kaɗai. Gashi su suka faɗa. Gashi: ya dullu turabul qabri man ja'a za'iran. Kabarin Ibnu Taymiyya, kasan kabarin yakan jifi wanda ya zo mai ziyara. Ilaihi bi ɗibin fihi abu kunudduhu. Malam ya baka kanshi, ya kyautata halayenka. Kabarin Ibnu Taymiyya. Su waye masu bauta? Mu ne ko ku masu bautan kabari? To bayan wannan mu tafi a gurguje saboda abin da yawa, mu je shafi na 330. Mu je shafi na 330 daidai. Gashi Gashi cewa in an je kabarin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu, ana zuwa mata da maza suna zuwa, haka ya ce, mata da maza a cakuɗu, maza da mata a kabarin Shehu radiyallahu anhu. To bari ka ji ga gurin da ake cakuɗuwa a rubuce, in ka isa fito ka ƙaryata. Gashi, ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi, shafi na 330. Ma kuntu ahsibu anna yawma wafatihi, ban zaci ranar mutuwan Ibnu Taymiyya ya budul masunu, abin da yake keɓance zai fito fili, wa tuhtakul astaru, a keta shari'a malam, a keta sutura, komai a keta shi. Yace bikirun nisa'i, ga 'yan mata malam, minas suturi sawakilan, sun fito daga cikin zabkarsu suna ta ihu kaman ɗansu ne ya mutu. Wa minal khuduri, haka sun fito daga cikin khudur khudur nasu, annuhadu, 'yan matan nan masu tsayayyen nono, al'abkaru, budurwaye. Gashi ka ce in mun je kabarin Shehu Ibrahim muna gwamutsuwa, maza da mata ana haɗuwa. To gashi ranar mutuwan Ibnu Taymiyya, gashi kuna faɗa a littafin ku an fito maza da mata, har kuna sifanta nonuwan mata cewa mata sun fito annuhadul abkaru. Ka gani ko kallo ya koma sama, shawo ya zari doki. Kaga yanzu ka faɗa ruwa, ka faɗa ruwa ɗan tasha, ka faɗa ruwa, ka faɗa ruwa ɗan tasha, ka faɗa ruwa. Gashi ya ce nisa mata amsalul jaradi, kaman fari malam saboda yawansu. Fu ka ji gurin da ake yamutsuwa maza da mata. Amsalul jaradi lahum ala tabuti minhu tahafutun wadwaru, fa ka'annahu yasufu nalin nahwahu hayyan wa maitan lin nufusi madaru. Ibnu Taymiyya di yanda ka gan shi kullun cikin shagalin mata yake, yana raye da mata, ya mutu ma mata suna bin sa. Dan haka ya ƙi ya aure saboda yana samun more-more mata ko ina suna bin sa. Gashi a littafi, ba mu muka faɗa ba. Ka kuma fitowa ka ce a gurin Kaula ana haɗuwa maza da mata, mu karanta maka gurin da ya fi wannan bala'i. Kuma fitowa in ka isa. Da ban ɗauke ka, na ɗauke ka kawai baka kai in yi magana da kai ba. To amma tun da kai mai taurin kai ne, kana ganin wani abu, waɗannan daban-daban a littattafai suna nan, za mu ciro maka su, za mu ciro maka su. Sannan sai magana, bari ku ji ƙarya, saboda ita ƙarya a kasa ɗaya, saboda ita ƙarya hatsarinta yana da yawa. Cewan mutum babu wanda ya kai su zagi, salafiya ba wanda ya kai su zagi da cin mutunci, amma mu ba ma zagi, ba ma zagi. Baka zagi? Waye baya zagi? Kai ne baka zagi? To bari mu sanya maka yadda kake zagin, bari ku ji, sai mun sa shi ma cewan kalman baya zagi. Gashi, ba ma zagi, bari ku ji shi, eh, saurare shi.
Mu ba masa ashar ba, dan mu koyi ashar ba, mu ba yan tasha ba ne. Duk wanda ka je ki ashar, mu ba masa ashar ba, dan mu koyi ashar ba, mu ba yan tasha ba ne.
Ƙarya kake.
Duk wanda ka je ki ashar dan tasha ne. Mu ba mu koyi ashar ba, ba kuma shi a koya mana ba. Kuma Allah ya sauwaka ƴaƴanmu su taso suna irin wannan ashar. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka ƴaƴanmu su bar abin da aka san su, su je su koma wani abin da ba san su gidanmu da shi, gidansu da shi ba. Ina yi wa ƴaƴana addu'a.
Zuri'an mu ma duka ba.
Zuri'an mu ma duka.
Allah kare mana wannan jaraba.
Jarabawa ce.
Wallahi.
Wallahi jarabawa ce. Wanda aka san ka mai jan baki, har ana ce na ƙasa, alarama na ƙasa, ka bar 'ya'yanka kuma su koma tashanci don neman abun duniya, abun duniya, kuɗi, har ma su zagi mai addini don kare wani ɗan siyasa a gidanka, a gidanka. Ta ba ku daraja ilimi ba, an ci kunya. Abinda kuka ci domin sa, kuka yi riga domin sa, kuka aka ba ku gida domin sa, kuke zauna gidan da kuke cikin kyauta aka ba ku saboda darajar ilimin, kuma yanzu a zo ana zagi ilimi a gidanka, kai ma da Musa ka bari.
Kai, inna lillahi wa inna, ka ji baya zagi. Wannan ɗan tashar ne zai ce baya zagi. To za mu danna muku gurin zagin nasa yanzu. Shi ma ya saurara, zai ji gurin da ya zagi. Zage zage yanzu za mu danna. Zage zage, mu ba ma zagi, ba ma ashar, za mu danna yanzu. Eh, kuma wai ya bari ana zagin ilimi? Waye ilimi wai wannan? Tar, a'udhu billahi, wannan ka zama mai ilimi? Wannan bakin jahili a tsawon jahilai number one, a ce wai kai ne mai ilimi? Ta ina ka zama mai ilimi? Baki ba ka iya karanta daidai. Ƙur'anin da ya kamata ɗan musulmi ya inganta shi ma ba ka iya inganta shi ka karanta shi. Kai ne zaka zo kana maganan wai ciwon wani wai kuma ana zagin masu ilimi. Oke, yanzu kai duk malaman da kake zagi, yanzu nan muka danna muku ya zagi Shehu Ibrahim. Da me aka san Shehu Ibrahim? Da siyasa ko da ilimi? Kuma Shehu Ibrahim ya fi sa'an uban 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 Gumi. Shehu Ibrahim ya fi sa'an uban uban Ibn Taymiyya.
Shehu Ibrahim ya fi sa'an uban uban Albani. Shehu Ibrahim duk ya fi su. Ka buɗe baki ka zage shi. Kai kuma yaro ya zo ya yi magana, ko wane ne shi, ban san da ake magana ba, tunda dai na ji yana maganan da mutanen gidan Yahuza Bauchi ne. Kana maganan baka zagi, ƙarya kake yi, kana yi. Bari mu kuma mu danna ku ji. Gashi, ga gurin zagin yana yi. Eh, gashi, yan wa saurara.
Takunkumin da muka ba waɗannan jahilan, sai in mun haɗa kai duk motar da ta wuce kowane suna hana su wucewa. Abin da ya kamata yi kenan. Ina za ka je dan kai shanu? Koma gida dan ubanka, koma. Shege, shege mai mataccen zuciya. A kori shege mai mataccen zuciya. Ya ɗauko wake, ina da koma gida dan ubanka, shege mai mataccen zuciya. To in mun fara haka, to yanzu za su daina.
To kun ji ba? Wannan zagi ya lokaci yana magana akan wayoyin mutanen arewa da suke ɗaukan abinci suna kaiwa. Me cewa baya zagi? Wannan zagi Qur'ani ka karanta yanzu ko hadisi ka ja? Zagi ne kana yi, gashi. Gashi kana yi. Eh, yawa, kowa ya ji. Kun ga ƙaryarsa ta tabbata ko bata tabbata ba? To bari zan sa muku wani bidiyo a nan wanda za ku sha mamaki. Zaginsa ne na biyu, amma kafin na sa zagin zan sa muku wani bidiyo ku ji a mai tambaya. Lokacin da ƙadiyyar Debora ya faru, ƙadiyyar Debora wacce ta zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, wannan da ta zagi Annabi a Sokoto sai ya fito sai yake faɗa akan mimbari, wanda fa mun riga shi yin magana akan Deboran nan. Tasi mu da aka san mu da Annabi, kai da aka san ka da kin Annabi, duk zagin da duk Debora take ta yi wa manzo Allah bai kai zagin da Ibn Taymiyyah da almajiransa suka yi wa manzo Allah ba. Wallahi bai kai ba. Musamman shi wannan mara kunyan mai magana a nan garin Bauchi har gadara yake shi ya fara kawo cewan iyayen manzo Allah yan wuta ne. Ba gwanda Debora ba da bata yadda da Annabi ba, amma wannan shi da yake tsohon tsinanne ne, yana cewa ya yadda da annabin, amma yana cewa iyayen manzo Allah suna wuta, manzo Allah bai san gaibu ba. A nan garin yazo yake faɗa manzo Allah yana fitsari a tsaye, manzo Allah mutum ne kaman kowa, yana kaza yana kaza, haka yake gaya manzo Allah. Kai ma kana da bambanci da Deboran ne a tunaninka? To amma wai aka wai mu yan ɗariƙa ya fito yana ce mana Allah sai kama shi. Kun taɓa jin an zagi Annabi? Ko Abdul Jabbar da suka yaƙa ba su yaƙe shi ba sai dan ya taɓa shehunansu. Amma in ka ji an taɓa Annabi an fito an yi magana, to ahlus sunna ne suka fito suka yi magana. Bari in danna muku shi, sai kuma in danna shi kuma ya zo da kansa ya ƙaryata kansa, ya kama wani babba daga cikin ahlus sunnan nasu irin sunnarsu, ya kama shi ya zage shi ya ci mutuncinsa, kuma akan the same case shi kuma ya fito yana ba Debora kariya. Shine Ahmadu dan gidan Gumi. Bari ku ji na farko. Eh, gashi, a saurara.
Bismillah mana.
Game da abin da Kiristoci suke a
Eh, abin da Kiristoci suke nan. Ci gaba mana, go ahead time.
Bidi'a.
Eh, da yan bidiya.
Da waɗannan yan interfaith.
Inda yan interfaith.
Suna taimaka musu.
Suna taimaka.
Suna taimaka musu ta hanyoyi da yawa.
Kai, yanzu duk yanzu maganganun da ake taɓa yi, yan ɗari ko da yan bidiya har yanzu kaji sun yi magana? Ba sun ce sun wasu annabi ba ne? Kai, kun ga Abdul Jabbar, abin da ya sa yan ɗari suka sa baki a ciki, billahi alladhi dan ya zagi Inyas ne, ya kututuma Inyas ashar, dan ya kututuma Inyas ashar ne. In ba ya kututuma masa ba, wala in dan manzo Allah ne ba ruwansu. Ba mu san su ba ne? Ai mun san su, ai mun san su. Duk wanda zaka ji an taɓa manzon Allah hankalinsa ya tashi, to wallahi ahlus sunna ne, wanda ya san darajar sunna ya san darajar manzon Allah. Amma dan bidiya ne, in ya faɗa ma sai dai dan kar a ce ka bai faɗa ba, amma ba zuci ba ne. Mun san su. Yawa, mun san su. Yawa, a to sukan da yin interfere ma duk tafiyar su ɗaya.
Yan uwa, yana kun ji me ya faɗa ba? Cewan an taɓa Annabi hankali ya tashi, wai ahlus sunna ne. Mutanen da yaushe aka gama kokuwa da ku, mun yi banga-banga a gaban mutuncin Annabi, kuna kaiwa Annabi hari ta sama ta ƙasa, sai kun ruguje manzan Allah, kun mai da shi daidai da iyayenku, kun mai da Annabi daidai da ku. Duk kalma da ta zo na cin mutunci za ku yaɓa wa manzan Allah. Duk yabo da aka yi wa manzan Allah, Alburda ku rushe saboda ta yabi Annabi, Hamziya ku rushe, Ishiriniya ku rushe, Diwani ku rushe, Ɗaibatul Garra ku rushe saboda sun yabi manzan Allah. Mutanen da ana ta tare tare tare, ana ƙoƙarin a jawo ku kullun cikin zagin manzan Allah da cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma wai kaji wai shine yake cewa an taba manzo Allah su suke tashi, su suke magana. To alhamdulillah, ka san da yake Allah wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntan kowa. Sai ga ɗaya daga cikin su wanda kai a salafiyancin ma baƙo ne, haure cirani, a wahabiyancin kai ba komai bane. Ubansa da ka gama magana, Abubakar Mamudu Gumi mai jallebe, sai gashi yanzu shi ɗansa kuma ya fito yana ba Debora kariya. Ɗansa ya Ahmadu Gumi. Kuma kaga Ahmadu Gumi ɗan uwanka ne, basalafe ne, mashayanku ɗaya, sheyinka Ibnu Taymiyya, sheyinsa Ibnu Taymiyya, sheyinka ɗan Abdul Wahabi, sheyinsa ɗan Abdul Wahabi, ya fito ya kare Debora. Mu kuma raddin da muka yi na Debora da bawa annabi kariya, gurin da raddin namu da nisan zangon da yayi, ko rabi naka maganan ba wanda ya san kayi ma, in ba yanzu ma da muke magana akan ka ba, ba wanda ya san kayi, ba wanda ya san kayi, saboda muryar mu ta fi taka dogon zango. To bari ku ji, ba gashi kun ga ya ce yan ɗariƙa ba mu yi wannan ba, to bari kuma ku ji yanda yake kuma ɗan uwansa raddi, ya fito shi kuma yana ba Debora kariya. Kuma a nan abu sako na biyu, za ku ji mutumin da ya ce baya zagi, bari ku ji kalmomin da zai gaya wa Ahmadu Gumi. Shine sako na biyu, gashi.
Deborah Yakubu Samuel, mun ga abin da ya faru da ita. 'Yan siyasan ƙasar nan da sarakuna na gargajiya, traditional rulers, suka dinga maganganu, har waɗansu rubabbun malamai ma 'yan iska marasa tarbiyya, marasa mutunci, sai suka zagi malaman ma da suka yi magana a kayi, suka kira su mahaukata, suka kira su aikin da suka ce hamajiya ne. Ka san hamajiya shine barbarism, barbarism.
To a taƙaice uwa dai kun ji wannan da Ahmadu Gumi yake yi, kun ga ya faɗi. Da ya ce ahli sunnan su suke ba annabi kariya, sai kuma aka samu ahli sunna ko ahli a sunna din nasu, da shi kuma Ahmadu Gumi shi yake me, shi yake ba Debora kariya, ya watsar da annabi. Har a cikin ƙasar ɗin Ahmadu Gumi kun ji maganan da ya faɗa na raina manzo Allah, kuma da aqidan su ɗaya ne. Ƙarya yake da yake kan mimbari yanzu yake nuna yana ma Ahmadu Gumi raddi, ƙarya ne wallahi. Daɗi ya ji da abin da Ahmadu Gumi yayi, wallahi daɗi ya ji, ya ji daɗin abin da Ahmadu Gumi yayi. Ba da kafa ne wai ya nuna ba su tare, amma haka suke in sun ɗinke. Wai za kala ba'dhum ila ba'din, idan sun sashin su ya keɓe da shashi, ce a inda mana da mustahzi'un, ai mu istihza'i kawai muke, wasa muke idan mutane su gane ne, amma aqidan su akan manzon Allah ɗaya ne. Ahmadu Gumi har fitowa ya ce wa manzon Allah, an ce ana kara annabi, zaka kara annabi, to annabi dan garin ku ne, haka ya faɗa wa manzon Allah. Kun ji, annabin dan garin ku ne, dan ta zagi wani mutum, ba haka ya faɗa ba, dan ta zagi wani mutum. Kuma dan ta zagi wani mutum, kai baka fito a garin Bauchi kana cewa annabi mutum ne kaman kowa ba, ba shine ra'ayin Ahmadu Gumin ba, duk ɗaya ne. Wahabiyya gidan sharri, tsinanniyar ƙungiyar da ta fi ƙungiyar Secret Society bala'i da sharri. Ban maka shiga ƙungiyar Secret Society da ka shiga wahabiyanci, wallahi wallahi wahabiyanci bala'i, musiba kenan, ƙarshen bala'i wahabiyanci. To kun ji, sannan ya ce baya zagi, sai gashi wani ɗan iska mara tarbiyya, wani kaza, shi wannan yabo kai ka ga maganan ka na cewa baka zagi ƙarya kake. To a gurguje mun baje ka a wannan nukudan, mu tafi nukuda ta uku. Bari ku ji wani tanakudi. Sun saba cewan duk lokacin da suka tashi, kun san abin da yake faruwa shine su burinsu in suna da saɓani da kai su kashe ka, su kashe ka. In ba za su iya kashe ka ba, sai ka ji suna wane yayi saɓani da ni ya mutu, wane yayi saɓani da ni ya mutu, wane ma da ya saba da ni ya mutu. Saboda me? Fikirarsu shine me? Su kashe kawai in ka saba da su. Don haka su Shekau yan uwansu da suka zo sai suka fara ɗabbaka abin a aikace, cewan me? Wanda ya saba da su kawai za su kashe shi, za su dasa mai bom, har ya zama abin tana cin gida. Su Jafar, ai su yan Boko Haram ne, ya bayyana, su ma sun zo sun faɗa da bakin su, yan Boko Haram ne suka kashe Jafar, su suka kashe Albani, duk ta bayyana, sun faɗa da bakin su. Kun san meye dalili? Saboda su suka koya musu, kamar yadda Shekau ya faɗa, mun taɓa danna muku, ya ce ku kuka koya mana, kuma ku zo ku ce mu bari, ba za mu bari ba. To da haka ba su da wani fikira, wane ma ya saba da ni ya mutu, wane to shikenan sun mutu, kai ka dawwama, kai ka dawwama, ka dawwama. Mutuwa sai me? Mutuwa tana rigan ko tana kan kowa. In kawai ga ba lallai ka ga babanka ko mamanka ba yanzu, kai ma sun mutu.
To shi kenan kai zaka dawwama kawai ba hali kai saɓani da mutum sai dai ka mutu ka mutu. Yana bayyana kishin ruwan jinin musulmai da kuke ciki. Bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji, bari mu sa muku kuma a kasa ɗaya za ku ji yadda ya warware kansa. Bari ku ji. Eh, bari ku ji da kansa za ku ji yana magana abin takaici.
Addu'an da muke, kada Allah ya biya muku bukatunku. Ba cewa muka yi ku mutu ba, a mutuwa kan tana kan kowa yi, kuma tana kan mu. Haka ba mu ta muku addu'a ku mutu ba, amma addu'an da muke, duk abin da kuke nema kar Allah ya biya muku. Tunda abin da kuke nema saboda shi kuke zagin mu, ko ba shi ba ne? To kar Allah ya biya muku, kuma Allah ya karɓi addu'an mu. Amma ba mu taɓa addu'a ko wani sharri ya sami ko ku mutu ko ku ya hatsari ba, mu taɓa yi ba. Mu taɓa muku wannan ko ba za mu yi ba.
Insha Allah.
Saboda da ku yi nadama a ranar da nadama ba za ta ba ku ce kai to ina ma ba mu zagi masu karantarwa ba, ina ma ba mu walakanta su ba.
Wallahi ni in ya ce masu karantar wannan dariya nake ji. Wai shi yanzu yana ɗaukan kansa malami ne fa. Kana wannan sabali yana ɗaukan wai kansa malami ne saboda Allah, saboda manzo Allah, wai yana ɗaukan kansa malami. To kun ji ya faɗa, ya ce mu ba za mu zage ba, za mu muku fatan ku mutu ba, ba za mu muku addu'an ku mutu ba. To bari ku ji wanda yake lissafowa saboda sun saba da shi kuma sun mutu, yana murna, wane ya saba da ni ya mutu, wane kun ga yana gwada maganar da ya a baya ƙarya ne. Bari ku ji da bakinsa kuma a kasa ɗaya. Eh, gashi.
Mutu shine Dan Ladi Ilela. Dan Ladi Ilela shine muka zo yana dariya, yana cewa wallahi malam sai an hukunta ka. Nace da kai kuma Allah dai hukunta ka. Magana da nake yanzu ya fi shekara 20 a kabari. Alƙalin ya mutu, lauyan ya mutu, ɗan sandan da ya sa aka kama mu ya mutu, sarkin Bauchin da ya sa aka kama mu ya mutu, prosecutor ya mutu, kuma ga da'awar tana nan sai ka ya haɓaka take. Sai za na ce muku ni fa na ga da saka na ga yau, ku da ba ku gani ba ku sani ba, ni na san me nake. Yawwa, mujirman da muka yi gwagwarmaya da su akan da'awar nan, su ƙoƙarin su kashe ta, ba su ci nasara, wallahi suna da yawa. Wasu yanzu abu dan gaya muku, sai wani abu ya kawo da ku ci. Wallahi duk waɗanda suke da hannu akan wannan ba da yau da yake raye. Sarkin malaman sarkin Bauchin ma da yawan nan kutukutun babu shi. Galadiman da aka haɗa baki da shi ya je ɗauko balantu, shi ma ya mutu, shi ma ya mutu, duka ba ɗaya da rai. Kai, wanda ya jagarci ma zaman gidan sarki Ibrahim Sallama, shi ma ya mutu. To sai ya kuma da'awan gata tana nan. Sai me? Wasu ya participate ma duk sun tafi, duk sun tafi yawanci. Su Dr. Hadi, su wane ne, ga su nan. Da Malam Yalwa Jahun, duk ga su, da Musa Jahun, duk ga su, duk an tafi. Wallahi in kana da hankali, kar ka yadda kai faɗa da mai addini, ka tsaya ga laifin kama ya ishe ka.
Allah ya ba mu hankali. Wallahi wannan bai kamata a kula shi ba, saboda iza na daqa safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi sukutu, iza kallamtahu farajta anhu wa in kallaitahu kama wa in khallaitahu kama da ya mutu. To wannan dan Allah baka da wani abu sai dai wanda ya saba da kai, wane ya mutu, wane ya mutu, yana ya mutu, sai me? Shike mutuwa sabon abu ne? Me ya mutuwa a rayuwa? Dama ba a zo ba ai dan sai a mutu. Kai rayuwa za ka yi, dawwama za ka yi a duniyan? Ka kaddara ka shekara sama da miliyan, iza ishta alfan summa alfaini ba'da fala budda min yawmin tasiru ila alqabari. Ka rayu shekara 1000, ka ƙara 2000, wata rana dai sai an ɗauke ka a makara, kai ba an kai ka kabari. To me na murna? Wane wanda ya kama mu ya mutu, alƙalin ma ya mutu, sarkin Bauchi ma ya mutu, Dr. Hadi Sheikh Dahiru Usman Bauchi shi ma ya mutu, wane ma ya mutu, sai me? Kai sai ka rayu, ba za ka mutu ba kenan? Musulmi yanzu ya kamata ya dinga wannan abin, kuma aka wai kai kana koyar da sunnar annabi. Haba jama'a, haba wahabiya, ku yi wa kanku faɗa mana, ku zamanto masu tunani mana, ku zamanto masu tunani, masu hankali, ba ku dinga yin abu da shashanci da wauta irin haka ba. Wannan abin bai kamata abin da ake yi ba. Allah ya mana magani. Wahabiyanci dai bai yi ba, kuma wallahi Ibnu Taymiyya ne duk ya mai da mutane haka, laifinsa ne wallahi. Saboda Ibnu Taymiyya ba mai hankali ba ne, ba mai hankali ba ne. Mutumin da aka kai shi gidan turu, aka kai shi asibitin mahaukata, mun karanta muku, an kai shi gidan turu, an kai shi asibitin mahaukata. Wajibi duk wanda zai bi shi ya zama mahaukaci. La budda min zalik, wallahi la budda min zalik.
Da haka sai sa za ku ga basu da wani abu sai zagi, ba su iya komai ba sai zagi, sai cin mutunci. Amma ba dai mu faɗa abu ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya ka warware, ko kuma mu ce akwai ka ce babu, ko mu ce babu ka ce akwai ba, baka isa ba. Ko shi ɗan haimiyan Taimiyan Harrana ɗin in zai dawo ƙaryansa mu nuna mu ce akwai ya ce babu, ko mu ce babu ya ce akwai, ƙarya yake yi. Mun faɗa, in ta yi maka ciwo kai abin da za ka yi. Mun taɓa Ibn Taimiya, mun taɓa shi. To bayan wannan, yan uwa, muna ta faɗa muna cewa waɗannan mutanen jahilai ne, jahilai ne, jahilai ne. Ana ganin kaman gaba ne da wani ƙullaci ya sa muke faɗan haka. To ga jahilcinsa, bara mu bayyana muku yanzu. Idan mun tashi kullum abin da suke yi, in mun zo mun yi musu gyara akan abin da ya shafi Alƙur'ani, mun nuna mun ce sun ja Alƙur'ani, sun ja Larabci, sun ɓata, sai a ce ku ba ku da wani abu sai Larabci, Larabci, Larabci ba shine addini ba, kamar yadda muka yi ta yi da mushen kura. Kun san babu jakin da Allah ya yi shi ga littafi a gabansa, amma saboda balidanci da toshashiyan ƙwaƙwalwa, da toshashiyan ƙwaƙwalwa, da ya je ya kama yanka akuyoyinsa ya fi mai da katon billansa yana nan. Saboda toshashiyan ƙwaƙwalwa, ga littafi amma sai ya bata. Ga komai a gabansa, ya ja ba daidai ba, ya fassara ba daidai ba, sannan kuma ya sake kuma tu ya zo mu ne malaman sunna. Malaman su ya jaki, ka koma makaranta da Allah. Roh ilal madrasa gadir alaji, ka koma makaranta, baka san komai ba. To shi ma yanzu kun san mun dan rufe babansa, saboda wallahi faɗa da waɗannan wawayen ba abin da suka sani. Wallahi za su sa ka ne kawai ka yi ta magana da jakin da ba zai amfani ka ba. Alal akalli da ya kamata a sami mai kwari a salafiyan, wanda in ya binciko karatu ya yi maka, zaka ji gaban ka yayi ras, zaka je ka duba ka karu. In ka ga daidai ka ce daidai ne, in ka ga yayi kuskure ka fito ka ce mai ba daidai bane. Alal akalli ya kare ka, ya sa ka bincike. Amma irin waɗannan, irin su mushen kura, me za ka amfana? Sai ka ga kawai in sun yi magana yadda ka san sun ɗebo ƙwaya sun watsa, sannan suka zo suka fara magana. Ba abin da za ka amfana daga cikin maganganunsu, kawai shirme ne da dabbanci, ba abin da za ka amfana. To yanzu in mun yi gyaran Larabci su kufule, su ce mun yi gyaran Larabci, ai addini ba Larabci ba ne. To shikenan, wanda ya bata Alƙur'ani shi kuma mun gyara mai fa, ko shi ma Alƙur'ani ba addini ba ne? To bari ku ji, bari ku ji. Common harafin jarra ya shiga cikin suna yayi wa suna kisra baya iya yi a Alƙur'ani. Sunan shi wai dakta. Harafin jarra ya shiga jikin abin nan suna yayi wa sunan kisra, wallahi baya iya yi, wallahi baya iya yi. Gashi yanzu za ku ji, za mu karanta. In akwai Ƙur'anin da ya zo da haka kuma zai karanta da bakinsa. In akwai Ƙur'anin da ya zo da haka a sa, dan Allah a gaya mana. Gashi, gashi, dan Allah yan uwa saurara.
Da mun kasance muna sauraron abin da ake gaya mana na gaskiya, au aqil, ko muna hankalta, mu yi amfani da hankalinmu ga abin da ake mana na gaskiya, to ma kunna fi ashabu sai da mu samu kanmu a wannan matsayi na yau na shiga wuta.
Dan Allah yan uwa kun ji, ma kunna fi ashabu sa'ir, fi ashabu. Habba jama'a, daidai yake da mushen kura da yake cewa fi sama'u, fi sama'u. Kuma abin da ya baku mamaki, akwai ɗalibinsa, shi ɗalibin wannan ɗan tashan, ɗalibinsa yana nan a Yakubu Wanka ne ko ina ne, ya zo yana tafsiri, ya ce wasiƙan lazina kafaru ila jahannama, ya ce an kora waɗanda suka kafirce zuwa jahannama, ya ce an rubuta bi umfin, an kora su da ƙarfi, shi kuma ya ce bi amfin, an kora su da hanci. Bai san bambancin al'umfu da al'amfu ba, tunda ba wasali rubutun. Wallahi talla kai fada kowa akwai bambancin hamza da ainun, alal aƙalli ko ba wasali akwai bambancin hamza da ainun ai. Amma wallahi haka ya ce bi umfin, ya ce bi amfin, haka ya fada, haka ya fada. Ya zo karanta littafin sunan Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, Algunya, ya ce alganiya. Wallahi haka ya fada, ya ce alganiya. To shine wannan, ga malamin sa kun ji. Kama ya kunul murabbi haka za ya kunul murabba, yanda mai raino yake haka wanda aka raina zai kasance. Ma malami yana cewa fi ashabu, fi ashabu, labudda ɗalibinsa ya dinga cewa bi umfin, yana cewa bi amfin. Alguniya yana ce mata alganiya. Dole a samu wannan matsala, dole a samu wannan matsalar. Gashi fi ashabu, fi ashabu. Kai ba guri ɗaya ba ma, barin ƙara maimaita muku. Gashi ai guri biyu ne yi magana.
Wanda ya ce ba haka ba, ku saurara.
Wannan aya gargaɗi ne. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabu sai suka ce da mun kasance muna saurarawa, sauraro na fahimta, da muna ji. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabu sai suka ce da mun kasance muna
To gashi, wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabu, gashi fi ashabu, gashi ga muryarsa. Abin takaici, kai aran man da kake kusa da shi, ai alal aqalli kai malamin Alqur'ani ne, ka iya, sai ka gyara masa, ka ji tausayinsa. Bai kamata ka bar shi ya tafi a ɗubgagge ba, batacce. Sai ka nuna mai kai ba ɗan tasha bane, kai alaramman Alqur'ani ne, sai ka gyara masa. Amma fi ashabu, fi ashabu, saboda Allah. To bari ku ji bayan wannan fi ashabu ɗin ma ga wani, bari ku ji wallahi bayan wannan fi ashabu ɗin gashi wani kalman ashabu ɗin, bari ku ji yanda zai bata ta.
Tarafu bi zambihim fasuqan li ashabu sa'ir. Allah ya ce sun tabbatar da laifinsu na kafurci, na kin karɓan nasiha da kuma ƙaryata manzanni. To sai Allah ya ce to fasuqan, nisantawa ya tabbata ga waɗannan mutane, li ashabu sa'ir. An nisantar da su daga rahama, an kuma kai su cikin wutan sa'ir.
To kun ji yan uwa, so biyu fatarafu bi dhanbihim fasuhukan, wani irin fassara na baubanci, nisantawa ya tabbata li ashabu, li ashabu. Awa awa wabiya, awa wabiya, a ji tsoron Allah da Allah da Annabi. Eh, man takallama fi ghairi fannihi a tabil ajaib. Ilmi ba fannin ka bane malam, ka koma in harkar siyasa zaka yi, ka shiga siyasa. In wani kasuwanci zaka yi, wani leburanci, ka je ka yi kasuwanci, amma sam addini ba ɓangaren ka bane. Kar ka kuma fitowa ka yi magana fi ashabu, li ashabu. Habba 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 wa. To bari ku ji abin mamaki, ga kalman yakhshawna, yakhshawna, ana yakhshawna, shi kuma bari ku ji da zai karanta ya kashauna, ya kashauna a cikin Alqur'ani. Ya kashauna ya guni zaka yi, kowa zaka keto, ana yakhshawna, shi kuma yana ya kashauna. Bari ku ji, bari ku ji. Qur'ani ne wannan, ba Larabci bane, kar ma ka zo kana ta wani gardama. Qur'ani ne gashi, bari ku ji, kowa ya saurara.
كبير.
Innal ladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi lahum magfiratun wa ajrun kabir. Allah ce lahum magfiratun
كبير.
Innal ladhina yakshawna rabbahum bil ghaibi.
To kun ji ba, innal ladhina yakashauna. Haba malam, ko dai ba ilimin tajwidi, ai ba ka ce ya kashauna ba, ya kashauna, ya ka ce wani ya kuzuna, ya kashauna. Alqur'ani wallahi da Alqur'ani ba ya kashauna, Alqur'ani ba ya kashauna wallahi. A ji tsoron Allah, a gyara. Kun gani, kun ji wannan gyaran, dan wannan ya tabbatar muku da jahilai ne kawai malam. Wannan ba su kai mu kula su wallahi. Ya je can jami'atul Islamiyya kawai ya gama cin shinkafa kazansa, ya dawo wai shi ya zama malami. Sun ɗuro mai ƙin Annabi da ƙin Alul Baiti da san zub da jinin musulmai da raba kan al'umman Annabi, ya dawo wai shi malami, ya zo yana ya kashauna, ya kashauna ina Alqur'ani? Li ashabu, fi ashabu. Habba habba habba, ai wahabiyanci bai yi ba, taimiyanci ya kashauna. Wanda ya kamata ma a canza maka suna daga yau an ganka da Allah jama'an kun gan shi ku dinga cewa ya kashauna. Sunansa ya tashi daga dan tasha, mu mai da shi ya kashauna. Eh, ya kashauna. To bari ku ji dan Allah, gashi wata aya da na taba gyara masa cikin azumi. Ya ce summa, aya tana cewa summa la tunzirun, shi kuma yana cewa summa la tanzuruni. Wallahi haka yace, ya kashauna haka yace wallahi, summa la tanzuruni. Wallahi bari ku ji, gashi gashi yau ma ya ƙara ɓata ta. Kun ga gyaran da muka yi mai wancan yayi girman kai bai ɗauka ba, amma babu mai cin amanansa irin alarammansa. Kai alaramman, ai ka karanta daidai, sai ka gyara mai in gaskiya ne, sai ka gyara mai in gaskiya ne. Amma bari ku ji da zai karanta aya.
Ofin majiki sai za ni ban taɓa kwana da shakkan wani fasiki ba. Allah, ban taɓa kwana. Yawwa, fakiduni jami'an.
Yawwa.
Summa la tanziruni. Wala duk gaba ɗayan ku da ku da yaran ku mun makirci, don Allah kar ku saurara mini.
Dala jama'a, a ƙara saurara, a ƙara. Fakiduni jami'a sun malatan zuruni a faɗansa.
Summa la tan shakkan wani fasiki ba. Allah, ban taɓa kwana. Yawwa, fakiduni jami'an summa la tanziruni. Wala
Alaramma, dan Allah, alaramma, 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 wajibinka ne wannan. Allah ya ɗora maka nauyin in ka ji ya ɓata Alƙur'ani ka gyara mai. Ya kashauna yana ɓata Alƙur'ani da yawa.
Ya kashauna yana ɓata Alƙur'ani da yawa. Wajibinka ne alaramma in ka ji ya ɓata Alƙur'ani. Summa la tanzuruni, duk Alƙur'anin da Annabi ya zo da shi babu summa la tanzuruni. Eh, kalmomi biyu ne wanda suka zo Alƙur'ani masu kamanni irin wannan. Akwai tanzuruna, akwai kuma tunziruni. Shi kuma an zo ni din ba a faɗan ni din, ishba'i ake yi, ake goge ta, sai ka ce thumma la tunzirun, thumma la tunzirun, amma thumma la tunziruni ne, ma'ana kar ku jinkirta min. Amma kuma la tanzuruni shi kuma kar ku ga kuna gani, tanzuruna kuna gani, tunziru ni kuna jinkirta min. To baya bambancewa malam. Wancan na nazara yanzuru, ya kalla yana kallo, fa'ala ya fu'ulu. Shi kuma wannan a fa'ala yuf'ilu, anzara yunziru, shine af'ala yuf'ilu. Mun maka wannan karatun na sarfi kyauta ya kashauna, amma ka kasa ganewa. Ya kashauna na maka karatun nan kyauta ka kasa ganewa. To amma gashi ayoyin da suka zo Alqur'ani da kalman tunzirun, ma'ana tunziruni kenan, tunzirun, amma ba cewa tunziruni ba a faɗa. Shi kuma ma kaga ba tunziruni ya ce ba, dama ya faɗa haka sai mu ce dama dama, amma sai ya ce tanzuruni, babu ita, babu ita, babu ita mala Alqur'ani kwata kwata. Ka je ka nemo wani Alqur'ani ba Alqur'anin manzo Allah ba. Ayoyin yanda suka zo, kalman tunzirun guri uku da suka zo, ga guri uku wanda suka cikin Alqur'ani. Na farko akwai Suratul Arafi, wanda Allah yana magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Thumma kiduni fala tunzirun, ba fala tanzuruni ba ne. Ka je ka duba wannan aya da yake nan. Ka je ka ƙara duba Suratu Yunus, nan kuma Allah yana magana da Annabi Nuhu alaihi wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam: fa ala Allahi tawakkaltu fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum thumma la yakun amrukum alaikum ghummatan thumma qadu ilayya wa la tunzirun, ba wala tanzirunu ba ne. Kun ji guri na biyu na tunzirun din. Sai guri na uku wanda ya zo cikin Suratu Hud aya ta 55, tana magana ita kuma akan Annabi Hudu, shine ayar da ya ja: fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ba la tanzuruni ba, fakiduni jami'an thumma la tunzirun. Jahili, ta buka je kai karatu baka iya komai ba. In kuma yana faɗan kalman tanzuruna ne wadda ta zo a cikin Alkur'ani, ita ma ta zo a gurare kaman haka. Guri na farko ta zo a Suratul Baqara aya ta 50 daidai. Tanzuruna ɗin da yake so ya kila ya ja, amma ba ita yake nufi ba, da bakinsa ya faɗa. Ta zo a cikin wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, tanzuruna. Wancan kuma tunzirun, ma'ana tunziruni. Sannan ta ƙara zuwa aya na 55 cikin Bakara ɗin: wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Kaji na gaba. Sannan ka tafi cikin Suratu Ali Imran aya ta 143, tanzuruna ita ma ta zo: wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu falaqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Gashi kaji. Sai guri na ƙarshe yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo shi cikin Suratul Waqi'a aya ta 74: falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Kun ji gurare uku tunzirun, ba na tunziruni. Gurare huɗu tanzuruna, ma'ana na gani, wancan kuma na jinkirta, amma baya iya bambancewa. Malami da sunan wai yana karatun Alkur'ani, suna yana karatu. In mun gyara Larabci a ce mun gyara Larabcin, suna nan da yawa, sai na ba su. Yayi taɓatawa wallahi, sai na ba su, sai na ce to bari in gyara Alkur'ani in ga wanda ya sai ce kuma ba haka ba ne, in ga wanda ya sai ce ba haka ba ne. Tun jahili kawai ma malam bai san komai ba sai jahilci da wauta. To bari ku ji wani abu wanda yake gwada hatta ilimi na tarihi da komai da ilimin dukka bayi da abin nan. Bari ku ji jahilcinsa, bari ku ji jahilcinsa. Gashi dala yan uwa, saurari wani jahilci. Jahilcin nan shine wai bai san bambanci tsakanin wato Fir'auna, ya ɗauki Fir'auna, wai Fir'auna fa, Fir'auna Annabi Musa a mazaunin Kirista yake ɗaukan Fir'auna. Annabi Musan da tsakaninsa da Annabi Isa, kamar yadda Ibnu Abbasin ya faɗa, shekara ne 1500, karni 15, shekara 1500 tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa. Annabi Isa kuma shine Almasihu wanda ake cewa almasihiyya, Christianity, Kiristanci, amma sai ya ɗauka wai Fir'auna ma Kirista ne. Tsakanin Fir'auna da Annabi Isa shekara 1500, amma ka ce Fir'auna ma Kirista ne. Bar guji wannan yana gwada muku rashin dukkansa da irin balidancinsa, bai san me yake ba. Gashi, bari a saurara ku ji.
Rekodin zawal saboda fada da Musa da yi, fada da mai addini yayi. Duk wani tarihi tsakanin Kirista da Musulmi, in ana gaya maka mai mummunan tarihi, Farat Fir'auna. Me ya kawo masa? Fada da mai addini, Annabi Musa.
Duk wani tarihi tsakanin Kirista da Musulmi, in ana gaya maka mai mummunan tarihi tsakanin Kirista da Musulmi, Farot, Fir'auna. Fir'auna Kirista ne? Fir'auna Kirista ne? Tsakaninsa da Kiristanci shekara 1500. Kuma wannan yayi magana da sunan ilimi. Tsayana har muna magana irin waɗannan dolaye, muna magana suna iya sa baki su kalle mu su yi magana. Kai in banda an raina ilimi da cin mutuncin ilimi, ma yi magana irin waɗannan mutanen su zo su yi magana? Kaskantattun mutane kawai. Saboda Allah da manzo Allah, ka kama sunan mutane ka zage su, ka ci mutuncinsu. Mu lokaci ya shige, duk wanda ya taba shehunan mu ya jiwa Ibnu Taymiyya ciwo, dukan tsiya za mu yi wa Ibnu Taymiyya. In ka taba Shehu Tijjani kana jin ina jin zafi, kai ma in na taba Ibnu Taymiyya nan makura dan iska a jikin bango sai ka ji zafi kai ma. Ka ce wa Shehu Tijjani arne, in ce babban arne aka faru minu Ibnu Taymiyya, kafirta shi. Tunda da ana cewa ba a yi ba, kuna ganin kama ana tsoron ku ne ko? To za ku sha mamaki. Mutum irin wannan. To kuma bari ku ga zunzurutun munafurci, ku gane ba Allah ba ne a gabansu. Mutumin da aka turo mai tambaya akan tazwiqul masajidi, ƙawata masallaci, tazwiqul masajidi, me hukuncin ƙawata masallaci? Zan sa muku yanzu ku ji amsan da zai bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma samu a wasu asar cewa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an tazwiqil masajidi, annabi ya hana ƙawata masallatai. Da aka yi mai kawai sai ya ce ai mu ƙawata masallatai ba su dace ba. Inda akan yan ɗariƙa, kun ga bid'a ne, inda yan ɗariƙa ne zai dira a kansu yayi zagi yayi cin mutunci. Amma tunda Makka da Madina suna yi, ba daidai ba ne wannan abun, ba daidai ba ne, sai dai kawatawa dan daidai gwargwado, in ji shi ba wai kawatawa dan daidai gwargwado kamar irin na masallacin mu. To a ina annabi ya ce ka ƙawata dan daidai gwargwado din? Bari mu ji ka sai mu ma tambayoyi. Gashi a saurare shi uwa.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yana tambayar cewa me ne matsayin ƙawata masallaci a addinin Musulunci, a masa ado da rubuce-rubuce na ayoyin Qur'ani?
Wallahi Akwai hadisai da yawa wadda suka zo suke karhanta ƙawata masallaci, kuma yana cin alamun tashin kiyama ne ma, ala ashratu sa'a, ƙawata masallaci, ƙawata shi da zai ɗauki hankalin masu sallah. Yanzu kamar masallacin Manzon Allah da yake Madina, masallacin Makka da yake, masallacin Kaaba da yake Makka, malaman suna da yawa sun yi inkari irin yadda ake ƙawata shi ɗin nan, cewa ya saba mu sunna, saboda yana shagaltar da masu sallah, musamman ƙauyawanmu suna sallah suna ta kalle kallon abubuwan da ke masallacin. Masallaci akan yi shi ne kawai don a samu wajen fakewa in ruwa ya zo, in iska ya zo, a samu da gudanar da ibada cikin sauƙi, amma ba ƙawata shi ba. Amma idan kawatawa ne wanda bai wuce mizani ba, a masa fenti, sa masa wuta, sa wannan ba laifi irin wannan. Amma za a kawo ɗan irin duwatsu masu tsananin tsada ɗin nan, gwalagwalai, a ƙawata shi a lokacin da musulmi suna nan, wasu ma suna mutuwa da cututtuka, ba kuɗi. Wanda manzo Allah ce ran mutum ɗaya ya fi ɗakin Ka'aba gabaki ɗaya wurin Allah.
To yan uwa, a taƙaice saboda in takaita, kun ji abin da ya faɗa dai batun ƙawata masallaci, hadisai sun zo cewa wannan abin bai halatta ba da sauransu. To amma abin da zai ba ku mamaki, a gaba ana tambayan su sai ya ce kamar masallacin nan namu iya fenti ne, to a ina annabi yayi wa masallacin sa fenti? Yana ɗaya daga cikin abin da suke tasowa, annabi bai yi ba, annabi bai yi ba. Alhamdulillah, yau gashi an tambaye ka ƙawata masallaci fenti, a ina annabi yayi wa masallaci fenti? Masallacin manzo Allah rairayi ne da tankan dabino kamar yadda naka haka. Kuma kun ji sai ya fito da bakar gabansa, Cewa masallacin Annabi yana daga cikin abin da malamai suka ce in ka je irin ado da ake yi, ma'ana gwanda a bar masallacin local, masallacin manzon Allah, masallacin manzon Allah fa a bar shi local, ya zama na kawai masallaci ne kila ma da tankan dabino da rufi, saboda annabi yana yi wa annabi bakin ciki da kyashi, baya so ya ga an ƙawata manzon Allah, an ƙawata masallacinsa. Kuma wannan yana daga cikin fikiran wahabiya. Duk wanda ya sake ku lura, babu gari ɗaya da wahabiyawa suka karɓa face garin sai ya zama daji. Da Afghanistan gari ne mai kyau wallahi, ci gaba. Wahabiyanci na ɓulla kawai malam, ɗan wasu shekaru sai ka ga jakuna ana nebu, ana nuno su sun ɗebo ruwa, wahabiyanci ya shiga. To ka sake, billahi lazi, yan siyasa ku ci gaba da jan su, ku ja su, ku ja wahabiyya a jikinku yanda suke zuwa ga malamin su suna nan yanzu sun fara wa yansuraka Allahu nasaran aziza Allahumma ta'tiku arba'an ma arba'an, sun fara. Ku ja su ku gani. Duk wanda ya ja ba wahabiya jikin mulkinsa har ya gama ba zai samu albarka ba. Yana daga cikin abin da ya cutar da Buhari, ya kasa yi wa 'yan Najeriya komai, ya ja wahabiyanci. Sun raba shi da bayin Allah, sun raba shi da manzo Allah, sun raba shi da Allah. Da haka in ka je in ka manni da wahabiyanci, in Allah zaka bauta ba zaka bauta wa Allah daidai ba, zaka ga bautan gunki kake yi. In manzo Allah ne ba za ka girmama annabi ba, za ka dinga kallon annabi ba komai ba ne. In bayin Allah ne ba za ka girmama su ba, in sahabbai ne ka zage su. To wannan shine wahabiyanci, guban wahabiyanci. Kun ji yanzu ya faɗa daga bakinsa, yana kyashin gyaran masallacin manzon Allah da aka yi, wanda a bar gurin ya mazamanto kaman ƙauye, ƙauyen fayayau. Eh, ƙauyen fayayau, a ana zuwa ina ai ga kabarin annabin can ga can, haka suke so a nuna annabi, annabi ba kowa ba ne, a walakanta manzo Allah. Abinda suke buri a ransu kenan, abinda suke buri kenan. Eh, dama daga harcen su zaka dinga gane mugun bakar hasada da gaba da suke yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane me za yi da wahabiya? Kowa in gaya muku yayi ta kansa. Wallahi tallahi, wallahi tallahi, Allah bai taɓa yin saukar da wani musiba a duniya irin wahabiyanci ba. Kuma inda wahabiyanci a cikin musulmai, ina gaya muku musulmai ku cire ranku, ba ran da za ku ci gaba ku waye a ce kun zamanto daidaitu. Na rantse da Allah babu, kama cire rai in dai wahabiya suna cikin ku, billahi allazi la ilaha illa huwa, a garin da kake wahabiya suna nan, su suke jagorantar zimamin al'amura. Wallahi tallahi ba kai ba ci gaba, kullum baya za ka yi ta yi, baya za ka yi ta yi, sai dai a dinga mai da kai ka dinga fitowa kullum har kamanninka ya canza kaman horo. Wani ya aje gemu a makogaro, kaga idonsa ya yi lubu-lubu, ya kwashe gashin baki, eh, yana tafiya yana ciccizawa, ya dangala kafan wando saboda ya ji daɗin faɗa da tokarin mutum. In sun samu hali su riƙe bindigu da wuƙaƙe suna yawo da shi domin su kashe maƙiyinsu. Wannan shine wahabiyanci, wanda ma bai sani ba ma yaudaran kansa yake. Su ma sun san haka suke, su ma sun san haka suke. Don haka zaka ga idan ka je gwamnatin Saudiya muke faɗa, wanda duk bai je ba Allah ya kai shi je ya gani, zaka gan su ba su tare da wahabiyanci. Yanzu sai sa zaka ji duk wahabiyawan tsinewa bin Salman suke yi, dan iska ya kawo kaza, saboda ya gano kukan da ake yi a mimbari ana jan kuɗin Saudiya da yawa, shi kuma bai shirye kawai dan kayi kuka ya ɗauki kuɗi ya baka ba. Wannan shine abin da yake faruwa wallahi. Amma in ka je ka lura sai sa kaga ya ce sun hana ƙawata masallaci a wahabiyance, a gwamnatance kuma tace ba za mu tafi da wahabiyanci ba, dole mu ƙawata masallaci. Cikin raudar manzo Allah in ka je zaka ga yanda raudar take nan da abubuwan da aka rubuta na tarihi duk suna nan. Amma da suka tashi ai sai alliance aka yi, zuwa suka yi suka shiga kabarin Baki'a da makabartu gaba ɗaya suka rurrushe. Gwamnatin Saudiya ta ce to ko ta rushe ko kun rushe kubobi da aka yi wa kaburburan sahabbai, to ku bar alamu cewa nan kabarin wane ne, nan kabarin wane ne. Sai ka je ka shiga cikin Baki'a, kana shiga ka fito daga raudan manzo Allah, da Allah malam nan kabarin suwaye? Sai ka ji ya ce maka ba mu samu hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce wannan kabarin wane ba ne. Annabi ne zai baka hadisi ya ce maka nan kabarin wane ne? In banda ba wahabi jaki ne mai toshashen ƙwaƙwalwa, in banda ba wahabi tsinan ne malam mai toshashen ƙwaƙwalwa. Kabarin Sayyidina Usmani yana nan, kana zuwa sun ganku, ƙarya ne, nan ba kabarin kowa ba ne, za a kore ku. Kana shiga. Dan haka yan uwa ku je rauda annabi, kuma kuna zuwa za ga duk abin da Allah ya yi suka so su rushe, Allah bai ba su dama ba. Sunayen manzan Allah na cikin Dalailul Khairati suna nan suna rubuce a cikin raudan manzan Allah.
Ya khaira man dufinat bil qa'i azumu fadaba min dibihin alqa wal ukmu nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu fi al afaf wa fi al jud wal karamu. Wannan baitin da suka ce da ifi ne, ba su san a karantawa annabi, baitin balaraban nan wanda Utubi ya ba mu kissa, yana nan a raudan manzo Allah, yana rubuce. Komai na manzo Allah, Allah ya kiyaye shi, yana nan, yana nan. Da wahabiyanci a Saudiya ba garin wahabiyanci ba ne, akwai dai wahabiya. Wahabiyawa in kana neman su, tafi Jami'atul Islamiyya, zaka je ka gansu nan kan jingim yanda ta haifar mana da waɗannan 'yan ta'addan. Zaka same su a Jami'atul Islamiyya jingim, amma cikin gari in ka je ba wani wahabiyanci, ƙarya ne. Eh, manzo Allah kuma yana nan da ƙimarsa, mukarraman mubajjalan mu'azzazan sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana nan a kadarinsa yanda yake. Eh, ba abin da ya rushe annabi. Kuma haka za ku gaji ku bari mu je mu kalli muwajaha, mu ziyarci manzon Allah, mu ɗaga hannu mu kalli annabi, mu kuma juyawa alƙiblar baya. In na je, duk wanda ya je ziyaran annabi, ka je ka kalli alƙibla, ka yi aikin banza. Ka juya ka kalli annabi, ka tsaya ka yi addu'a alaihi salatu wassalam. In za ka yi sallah, juya ka kalli alƙibla, bautawa Allah za ka bautawa Allah. In kuma za ka ziyarci annabi ka gwada soyayya, ka juya ka kalli annabi, kar ka yadda ka juya annabi baya. Ba sallah kake ba, ba komai ba, wani ya sa ka kalli alƙibla. Ita alƙiblan Allah ce? Ai ba Allah ba ce alƙiblan. Ko Allah a gurin yake, a gurin alƙiblan yake? Mutanen banza kawai, malam. Wahabiyanci, me za a yi da wahabiyanci? Da haka wannan raddi ne part 1, part 2 yana zuwa. Kuma wallahi, wallahi, wallahi yanzu an dawo bakin daga. Za ku gani, za ku gani salon da za mu zo na murƙushe shehunanku, sai kun sha mamaki. An dawo bakin daga, ba za ku ƙara ba daga yanzu. Wannan dai shi yanzu dai ta tabbata mana jahili ne fitik, bai san komai ba, jahili ne. Ta tabbata mana na biyu ɗan tasha ne. Ta tabbata mana na uku maƙaryaci ne, maƙaryaci, maƙaryaci, bai iya karanta larabci ba, bai iya karanta alƙur'ani ba, an ji kunya. Sunanka kuma wai dakta a Jami'atul Islamiyya. Tar, uzu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya mana tsari da wahabiyanci da wahabiya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Sai mun hada karatun mu na haqiqatu ahli sunna wal jama'a anjima insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.